Arziki na asali, ingantaccen arziki, shi yana ga noma. Duk abin da ba shi ba, to binsa yake yi. Don haka idan har mutane suna neman zaman lafiya, suna neman arziki, to su neme shi a wajen noma. To kuma shi ne muka yi banza da shi a yau. Ka kalli yadda Allah ya hore mana ƙasar noma a Najeriya. Akwai wani mutumin Misra, Malam abin nan Sheikh Rajab, lokacin da suka zauna a nan ana turo su daga Masar, ya ce, "Ya Muhammad, law kana indana nisfu hadha fi Misra, wallahi tallah, wallahi al'azim la'anfaqna al'alam bi ajma'in." Ya ce da a ce su suke da rabin ƙasar Najeriya, rabinta, ya ce wallahi da sun ciyar da dukkan duniya. Ka ji fa, dukkan duniya ma. Amma mu ka kalli saboda ragganci, ga ƙasar nan a kwance, duk inda ka yi shuka a Najeriya ba abun da za ka zo da shi a rasa inda za a shuka shi ya yi. Amma an ɗauka petro. Petro ba arziki ba ne, ba a kiransa arziki, shirme ne, domin ba a cinsa. Abun da arziki shine abun da za a ci. Ana cin fetur ne? In kuma ka sayar da fetur ɗin aka baka kuɗin, za ka ci kuɗin ne? Dole sai dai an koma ba abin da ake kira arziki, wanda yake shine abinci. Shi yasa ya ce minat thamarati. Duk a duniya ka kalli yadda Allah ya hore mana yanzu arewacin Najeriya ɗin nan, in ka iba daji ne gashi nan ya tafi a wajajen su Yoben nan, a wajajen su Maiduguri, ka je Zamfara, ka je Sokoto, ka je ainihin gasu nan, in ka je kudu ma gasu nan, amma noman ya gagara. Da za a ce jihohin arewa ɗin nan za su taimaka su ainihin ba da himma wajen tattalin arziki na noma, da wallahi an daina mana gori, an daina zagin mu, ana ce mana cima kwance. Ai Najeriya a can baya da muka yi noman da shi aka gina Najeriya.